Ishtirakil auzani ne ko? A nan ne? Fasalin ishtirakil auzani ko? Nan ne za a tashi. Fasali a cikin tarayyar aune-aune. A ce fi'ili ya zo fa'ala, ya zo fa'ula, ya zo fa'ila. Wanda akan samu haka. Me Durarul Lawami, Shehu Ɗahiru Fairumma, ya kawo wasu fi'ilai har guda 30, wanda kowanne a cikinsu ana faɗarsa da fataha, wato a ce fa'ala, ana faɗarsa kuma da kisra a ce fa'ila, ana faɗarsa da ramma a ce fa'ula. Su ne ake cewa ake kira al-musallasatu zuhur as-salasu, fi'ilai wanda ake faɗarsu ta fuska uku masu haske, saboda suna da shura a wajen su malaman tasrifi ko malaman lugha. Illa iyaka, kamar Shehu Abdullahi ɗan Fodio, shi a Hisnul Rasini yake faɗa cewa to fi'ilan, ko yake nuna cewa fi'ilan nan kan mutum za mu yi musu ɗauka ta gaba ɗaya, saboda dole in mun dubi marin mu dubi murari ɗin kuma. Yanzu akwai wanda shi marinsa iri biyu ne, amma sai ya zamo murari in iri ɗaya ne. Kamar misali wanda ake cewa ya zo a babin nasara da karuma. Yanzu nasara ya murari'insa yake? Yanzu karuma fa ya karumu. Kaga dukkaninsu murari'in ya yake? Ya fa'ulu ne, amma marin ya zo da fa'ala da kuma fa'ula. An fahimta? Kaga nan a iya cewa shi matsayinsa daban ne. Haka nan yanzu dan an ce wannan fi'ilin yana zuwa fa'ala, fa'ula, fa'ila, to ta yi fa'ala ɗin fa'ala ya fa'ulu yake zuwa, fa'ula kuma fa'ula ya fa'ulu, tunda dama ita fa'ula dole murari'inta ya fa'ulu yake zuwa, fa'ila ɗin kuma ta yi ita ce mai zuwa da ya fa'alu. Kaga kenan dangane da marin yana da fuska uku, amma dangane da murari'in yana da fuska biyu, babu yaf'ilu a cikinsa, akwai babu yaf'alu a cikinsa, yawa, ko babu yaf'ilu kai a cikinsa, babu yaf'ilu a cikinsa. To haka dai shi yasa a gaba ɗaya kusan fi'ili ɗaya ne shi ya fita, wanda ya ce marinsa na zuwa da fuska uku, murari'in ma na zuwa da fuska uku a Hisnul Rasini. Kusan fi'ili ɗaya ne, shine azara, ana cewa azura, ana cewa azira, da alhamza, alif da alhamza, sai zaira saira. To wanda kuma shi azura ɗin murari'in ya ake cewa? Ya azuru. Daman wannan dole fa'ula ya fa'ulu ne murari'inta. Azara ɗin kuma shi wannan ya ake faɗar murari'in? Ya aziru ake cewa, azara ya azuru, ya zama babu rarraba ya ribu. Shi kuma azira ya ake faɗa? An san dama in banda fi'ilan da aka ware, duk fa'ila murari'inta yana zuwa ne da yaf'alu. Shi yasa shi wannan fi'ilin ya zo marinsa bisa fuska uku, murari'insa ma bisa fuska uku. Amma wasu da yawa daga cikin su guda 30 ɗin da shi Shehu Ɗahiru Fairun mai rubu ya faɗa, ya haɗa su waje ɗaya, al-musallasatu zuhur salasun, da wasu da yawa murari'in nasu guda biyu ne, guda biyu ne kawai. Kusan ma shi duk wanda ya kawo ba mai murari'i fuska uku, sai dai marin ya zama fuska uku. To dai a nan za a yi bayani akan cewa shi fi'ili yakan zo da aune-aune ba ɗaya ba. Wattisalin ta'in ramiri aw nunihi bil fi'il. Haka nan kuma a wannan babin za a yi bayani akan wata mas'ala. Wata mas'ala ce, ita ce cewa wato ta lamiri ta ko nunin lamiri ya sadu da fi'ili. Tallamiri, wannan an ce tallamiri ya haɗa da tu ko ti ko ta ko tuma ko tum ko tunna, duk wannan dai ta ce ta lamiri ko. Haka nan nunin lamiri kuma ya haɗa da wato na kawai, kamar ya ribna, wanda wannan kenan wasu da suke cewa nunihi ya haɗa da na ɗin da kuma na lamirin mutakallimu ma hu gairu, cewa ya ake da su in sun sadu da fi'ili. Washtarakal auzanu fi fi'ilin Fi fi'ilin waqad yashtarika nisnani minha kabarat. Wal fi'lu to wanqul li fa'ihinna shakala aini mu'allatin min qabli ta aw nuni ma lam yakun fatan fa'awwir wanqula mujalisan wa naqlu za qad huzila. Washtarakal auzan, auna aunan nan sukan zo sun yi tarayya fi fi'ilin a fi'ili ɗaya, fi'ili ɗaya ya zo fa'ala, ya zo fa'ula, ya zo fa'ila. Ana samun wannan kamar wannan musallasatu zuhur ɗin da shi shau ɗaya rufai rumma ya haɗa su waje ɗaya. Wa qad ishtarika da sinani minha, wani lokacin kuma akan samu guda biyu sun yi tarayya, wanda irin wannan filan da yake sun yi tarayya, wato filin da yake yakan zo da fuska biyu, musamman a ce ya zo fa'ula ya zo fa'ila, to suna da yawa ƙwarai, suna da yawa, saboda ko na launi akwai wajen guda 10 da suke zuwa fa'ula ko fa'ila, filin da yake nuna launi. Akwai filin launin da kawai shi dai sai zo ya zo fa'ila, amma akwai wanda suka zo fa'ila suka zo fa'ula. Haka nan fi'ilan da suke nuna ɗabi'a, akwai wanda suke zuwa fa'ula kuma su zo fa'ila. Kuma a gane wani lokacin fi'ili yakan zo fa'ula yakan zo fa'ila, amma a gane ma'anar fa'ila ɗin daban da ma'anar fa'ula. Yanzu misali faƙaha, faƙiha, faƙuha, duk wannan akwai fi'ilin nan ya zo fuska uku. Akwai faƙaha. In an ce faƙaha me ake nufi? Ai faƙa gairahu fil fiqh, ya fi wani a wajen fiqh ko sani. In an ce ko faƙiha, zarar ya sani, zarar ya sani. In an ce ko faƙuha, to ai sarar fiqhu lahu sajiyata, sanin ya zamo kamar tada tasa, wato yanda sanin nasa yake ya zamo kamar da a ce wata sifa ce tashi wanda ba zai iya rabuwa da ita ba. Yanzu kaga misali wanda yake gajere to zai iya rabuwa da gajartar? A ko wanda yake dogo zai iya rabuwa da tsawon? Ai ba zai iya rabuwa da tsawon ba ko? Ko wanda yake mai faɗin fuska zai iya rabuwa da, to shi ma ilimin ya koma kamar tada gare shi, ba za ka iya raba shi ba, sai dai in za ka iya raba mai sifa da sifarsa. In a ce za ta yi ka bai da gajere dogo ko ka bai da dogo gajere, to wannan sai a ce faquha. Amma in an ce faƙaha to ana nufin ya fi wani a wajen fahimta. In an ce faƙiha ko wannan zarar ya fahimta, wanda irin wannan faƙiha shine ya zo da yawa a Qur'ani ko qalu ya shu'aibu ma nafqahu kaseera fa ma li ha'ula'i alqawm la yakaduna yafqahuna hadisa. To wannan duk daga faƙiha ne, zarar cewa ya sani. An fahimci wannan?
Anan faɗa shine muta'addi kenan.
Wanne faƙaha? Yau faƙaha, faƙiha ma yana ta'adda, da faƙiha da faƙaha duk suna ta'adda. Yauwa faqihatul mas'alata gashi da Qur'ani ma la yakaduna yafqahuna hadisa, kaga hadisa ai maf'ulun bihi ne na yafqahuna. Qalu ya shu'aib ma nafqahu kaseeran, kaseeran maf'ulun nafqahu ne. Yauwa shi yasa faqiha ma yana kaiwa ga maf'uli, faqaha ma yana kaiwa ga maf'uli, wanda daman shi irin wannan fa'ala wanda yake zuwa na nuna fifita, ai daman ko da ma asalinsa lazimi ne sai ya zamo yana ta'adda. Yauwa saboda ya koma ga gasa ko ya koma kamar wata gasa ce aka yi aka ci a gasar. To wa kada shirka ne sunani mina, so da yawa biyu a cikin su sukan yi tarayya. Nan ya shirka ne ya bi lugar aka lunil barage su kabarat kamar barada, ana cewa barida, ana a baruda, ana cewa barida. Barida yayi sanyi, baruda ma yayi sanyi, akan faɗa da fuskar biyu. To wannan kenan dai. Wa kulli fa'ihinna shakala aini mu'tallat. Idan harafi na tsakiya na fi'ili ya zamo harafin illa ne, kuma ya zamo an yi ta'alilinsa, an yi ilalinsa, to a irin nan sai ka cire wasalin ainin ka mayar gafa. Idan ainin nan mai ramma ne, to sai ka ɗau rammar ka mayar gafar fi'ilin. Ina misali kamar ɗala, ɗala wanda asalin ɗala ɗaula, to yanzu ya haɗu da ta lamiri sai ka ce ɗultu ko ɗulta ko ɗulti ko ɗultuma, guda dai nawa ne irin wannan?
Irin wannan guda nawa ake lissafa? Lamiri na rafa wanda ke saduwa da fi'ili mari, hanya za ka kawo su? Kaga ana eh? Ah, ba bakwai ba ne. Eh? Takwas ko? Ɗultu, ɗulna, ɗulta, ɗulti, ɗultuma, ɗultum, ɗultunna, ɗulna. Kaga ai takwas ne. To a nan sai a wasalin da yake kan wau ɗin shi aka ɗauka aka mayar kan ɗa musu hannun, shi kuma wan aka shafe shi ya zama ɗultu. Asalin ɗultu da wultu, asalin ɗulna da wulna, asalin ɗulna da wulna. Kamar hafafa, wanda shi hafa asali hawifa ne, to sai a ɗau kasarar tawo ɗin a mayar kan ha'in ya koma khiftu. Gashi wa inni khiftul mawaliya min wara'i, khiftu. A ɗau wasalin na kan ainin amma to min ƙabli ta kafin ta au nuni ko nuni. Malam ya kun fata, matuƙar dai ba fata ba ce. Idan fata ce fa ba za ka cire ta kamar yadda ita da far ba, fa'awul sai ka musanyo wasalin da ya dace da wannan harafin illa. Ina misali, kama asara, sara ya asalinsa yake sayara, wani wasali ne ya dace da ya kasara? To shi yasa an ka nan gana shiga ta lamiri ko wa'annan dai sauran wanda aka faɗa ɗin nan, sai ka ce sirtu ko sirna, sirta, sirtuma, sirtum, sirtunna. Sai ka ce kamar kana fa, shi wannan asalin kana kawana, kawana. To sai a ɗauki wani wasali ne ya dace da wa ramma, yasa sai a ɗau ramma, sai a musanyo ramma, sai a da a maimakon fata ta kaulasan, sai kaulasan ɗin ya koma da ramma, a ce kuntu, kuntu, ko kunta, ko kunti, ko kuntu. A shine malama kun fatan fa'awwal wan kula mujanisa, sai ka musanya ka ciro wasalin da ya kama da wannan harafin na tsakiya. Wa naqalu za a ƙarhu zila, a ce za a ɗau wasalin da yake kan harafin na tsakiya a nan a mayar kan far an hana, saboda ai duk ma wasalin iri ɗaya ne. Yanzu kawana, kana, ai kawana ne, fata ce akan kaulasan ɗin, fata ce akan wa, shi yasa to me amfanin ka ciro fata ta kan wa kuma ya kan kaulasan? Shi ma kaulasan ɗin da ya ba fata ce da shi ba, amma wasalin da ya dace ya fi dacewa da wa za ka dubo, wanda shine me shine ramma, yasa sai ka kai ramma ga kaulasan ɗin ka ce kuntu. Haka nan ƙala, wanda shi ma ƙawala ne asalinsa, amma kamar mala wanda shi asalinsa mayala, to kasara za ka tara sai ka ce miltu, miltu. To wannan kenan shi ne abin da aka yi bayani a wannan baitocin guda uku. To alhamdulillahi mun gama dai bayani akan sulasi. Wanda ya rage yanzu za mu magana akai ruba'i, sai kuma mazidi. Sai mazidi wanda za a yi bayani a kansa bayan an yi magana a kan ruba'i. To alhamdulillah sai mu kwana a nan ko a yi sallah.
Kamar ta nala.
Nala, eh.
Ake cewa ya nalu.
Ya nalu, eh, to shi wannan ma nala a nayila ne asalinsa, yanyalu. Nala shi yasa shi kasara ta ya ake kira ma a kayar ga nuna. Nala asalinsa nayila, murari'in kuma yanyalu, yanyalu, shi yasa ake cewa nala yanalu. Yawa irin wannan filan suna da ɗan dama wanda kamar hafa ya hafu, hafa ya hafu, ko haba ya habu, asalin haba hayiba ya hayabu ne. Yawa shi yasa shi wannan kasarar ta ya ake kira a kai ga hababba. To alhamdulillah.